Ahlan wa sahlan ya Rasulallah. Gaisuwar nan ku gane akwai saura baya. Hau doki ka zauna ka ja mun take baya. Garkuwa gun masoya mu je ka kulla ƙarya. Ya sharu sa'adi na ne ka Rasulallah. Ma'asatuhu fal musdafa duna gairihi. Walau umu kulsum walau kana Maryama.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mun tsaya a inda muke magana bima nassa min ayil kitabi wa matala. Annabi shine wanda ya tattaro dukkan wani girma wajen Ubangiji na daga hujjoji da ake da su na nassun Qur'ani wa matala da abin da aka karanta tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim, har izuwa ƙarshe. Baitin da za mu tashi shine wa anna yudana, ta ya za a kusanci manzon Allah fil makanin lazi itala, a bigiran nan da ya ɗaukaka. Babu yadda za a yi wanda Allah i zaɓa ya fifita shi a cikin annabawa annabi, a cikin manzanni manzo, a wajen ulul azami shugaba, a wajen Allah kuma jakada. Daga fa Allah sai Rasulullahi, amma daga Rasulullahi ba za ka ce sai wani ba. Duk umarnin Allah in ya haɗa to da annabi zai haɗa. Wa adi'ullaha sai ce maka wa adi'ur rasula, ka bi Allah ka bi manzan Allah. Ko kuma ya ce maka wa adi'ullaha war rasul, ka bi Allah da manzan Allah. Duk biyayyarka da Allah in ba manzan Allah ba ta cika ba. Fa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa. Ku yi imani da Allah, ma'ana ku yi imani da manzansa. Inda kuka yi imani da Allah to ku yadda da manzansa. Inda kuka yadda akwai Allah ku yadda wannan shine shugaban halitta. Duk kuma wanda zai ji Ubangiji sai dai iji a bakin manzan Allah. Wanda zai bautar Allah sai dai yayi koyi da manzan Allah. Wanda zai nemi yardar Allah sai dai i nema ta hannun manzan Allah. Wanda zai so Allah to sai ya so Rasulillahi. Wanda yake so Allah iso shi to sai ya bi manzan Allah. Wanda yake so Allah ya tsarkake shi to ya kiyaye kadarin Muhammadin Rasulillahi. Wanda yake so ya shiga tudun mun tsira to gashi nan gwadaban tsira kenan. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah ana wa man ittaba'ani. Wannan shine gwadaban Allah. Da haka Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wama huwa wasilatullah huwa Muhammadur Rasulullah. Imani baya doruwa sai da manzon Allah. Musulunci ba a shiga sai da Muhammadun Rasulullah. Ba a ji Qur'ani ba sai a bakin manzon Allah. Hadisi faɗi da aiki da tabbatarwa ta manzon Allah ce. Fiqhu yanayin ibadar Rasulullahi ne. Lugga ta Rasulullahi ne. Adan duniya annabi ne. Al'ada da kyan al'ada, ɗabi'a da kyan ɗabi'a, duk abin da zaka auna ya zauna daidai sai ga na manzon Allah ne. To shine mai girma maɗaukaki da ba wanda i isa icimma wannan gurin, ba wanda isa icimma wannan gurin. Shi ke ta anna, ta yaya yudana za a kusanci manzon Allah fil makanin lazi itala, a wannan bigiran da i ɗaukaka, wanda ya kai Allah ice kai ne sakatare na. Allah ce wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wanda ya kai Allah ce ni ne nake gadin ka, mai wallahu ya asimuka minan nasi. Wanda ya kai Allah ya ce ka je da wanda ma duk ibe ka in gadin sa, mai ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Mai isar fa da Allah yake gaya masa, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, in kai fa ni ne na yi, mai wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Annabin fa da i gaisa da sahabbai, Allah fa ya ce da ni aka gaisa, mai inna ma yubayi'una Allah tahta shajara. Wai wani irin annabin ne? Shi ce to waye zai kusanci wannan manzon Allah, wannan annabin a bigiran nan nasa na ɗaukaka? Maganar mutaran nan a duk annabawa ba wanda yayi mi'iraji, shi kaɗai ne ya ji har fadar Ubangiji ya zo mana tataccen ibada. Ba kuma annabin da Allah ya rantse da shi, ballanta na zamaninsa. Mu kana mu shine mai wal'asar, ballanta na zuriyarsa shine mai wa walidin wa ma walad, ballanta na ibadarsa shine mai wa shafa'i wal wutri, ballanta na rayuwarsa shine wanda Allah ya ce la abruka, na rantse da rayuwarka ya Rasulullahi. Ko ba shi ba ne, ba wanda Allah ya tare wa fada sai manzon Allah fa.
Yake ta ma dalla sahibukum wa ma gawa, shi ita ne masa. Yake ta ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, hasili ma wa innaka la ala khuluqin azim. Ba wanda kaji Allah yana fusata a kansa, yana hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin asim. Kaji ta zarni wa man khalaqatu wahida, kaji rashin manzon Allah fasabir sabran jamila, haka wa zarni wal mukaddibina ulin na'amati wa mahilhum qalila. Shi kadai fa kake jin Allah ne wannan, baka taba jin wanda Allah ina rarrashi ba da waduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Baka ji wanda Allah ya bashi cewa alam nasharaha laka sadrak, baka ji mai ibi wanda ya ga dama ice ta yawmul qiyamati ba, sai mai wala saufa yu'dika rabbuka fatarada, mai bigiran da a ko kiyama baya samun kunyatuwa. Kowane annabi ɗarɗar ɗinta ike ji, ɗarɗar ɗinta ike ji, ɗarɗar ɗinta ike ji. Kana ga Annabi Isa annabin Allah ne, kuma manzan Allah ne, kuma mai littafi ne, kuma ɗan baiwa ne, kuma ulul azami ne. Duk al'ummar manzan Allah ba kamar sa. Ko akwai? Shi annabi ne. Ko da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah haktara ashabi alal alamin, Allah ya zaɓi sahabbai na gabaki ɗayan su akan dukkan wanda ba Allah ba kuma ba ni ba. Sai ce amma su wan nabiyina wal mursalin, banda annaba da manzanni su sun fi sahabbai na. An fahimce ni? To ga wan nabiyina wal mursalina, banda annaba da manzanni, wannan sun fi sahabbai na. To shi Annabi Isa a annabawa ma shi mai rank ne, manzo ne. A manzannin ma mai igiya ne, shi ulul azam ne. A ulul azam ma mai littafi ne. Bayan wannan kuma shi kuma ɗa ne ɗaya tak a duniya babu irinsa. Daga Maryam babu uba ko. Fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Qalat anna yakuna li waladu gulamu wa lam yamsasni basharu wa lam aku baghiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa naj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Uwa ce shi kadai ke da wannan, amma ku dubi wannan darajar, ku dubi wannan darajar tasa da girman nasa, amma gaban Ubangiji sai ya tsit. Allah na tuhuma sa, a anta qulta lin-nasi takhazuni wa ummi ilahaini min dunillah. Sai ya shekara 40 kafin sai subhanak ma yakuna li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka antal allamul ghuyub. Allah ya ce kai kace da mutanen ka sai maka kai dan Allah ne, su riƙe ni Allah, kai Allah, babaka Allah. Sai a shekara 40 yana zuba. Tuna wannan. Amma mu annabi mu fa, ka tuna fa abu yayi abu fa, annabi fa yake cewa fa a in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Manzon Allah fa, manzo fa wanda Allah ya kufa ce ga al'umma nan, in ka azabtar da su bayinka ne, in ka musu gafara kai ka so. Annabi ne fa, ka tuna fa Khalilur Rahman, kakan annabi ne fa, Annabi Ibrahim fa. Amma fa ta ki a ya Ubangiji, fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Kai kuma tai talaba tai ta waye kai, waye kai? Masu ya Rasulullah, mu gyara alaƙar mu da Allah, mu gyara alaƙar mu da Muhammadin Rasulullah, mu gyara, mu zama nagari nagari. Mu aka yabo da khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne ummatun wasada litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakunu ar-rasulu 'alaykum shahida. Ku tuna wannan. To amma shi mai gidan Allah ta yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. In ka ba lamarin haka ga annabi kullun darajarsa ita ba a haɗa ta da ta kowa. Ba mu ne darajar mu ba, darajarsa shi. Mu tuhumar mu ake. Hama fa mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan littafi ne wannan baya barin ƙarami da babba sai ya binkita. Cito anna yudana, wa zai kusanci manzon Allah fi makanin lazi itala, a irin wannan bigire da i ɗaukaka? Waye shi? Babu. Bigiran annabi ya fi na gaban kowa, ba wanda ake kwatanta shi da annabi. Duk inda ka shiga imani sai da shi, musulunci sai da shi, magana da ake ta yi komai kar sai da manzon Allah. Hasili kalmar taqwa din ma da annabi ta cika. Ko da ka ce la ilaha illallah ka sa mata wani manzon ka faɗa, a ce ma'anar bata canja ba, man ka canja suka kalmar Allah. Shi Allah da Muhammadin Rasulullah. La ilaha illallah ita da Muhammadin Rasulullah ta zo. Ko ta zo da wani ne? To da Muhammadin Rasulullah ta zo. Cewa anna yudana, waye zai kusanci manzon Allah? Ta yaya za a kusanci manzon Allah fi makanin lazi itala, a bigiran da Allah ya ɗaukaka shi? A tammal wara jahad shine mafi cikar talakai alfarma, cikar talakai kowa ake nufi, kowa taliki. An ce ma taliki Alam ake nufi, dukkan wanda ba Allah ba shine talam. Duk wanda ba Allah ba, annabi ne mafi cikarsa alfarma wajen Ubangiji. Ba wani mai alfarma kamar Rasulullahi. Ko a annabawa baka ji annabin duk ba, ko ka ce annabi Nuhu ne annabin duk, shi ma annabin duka ne. Ina al'ummar tasa yanzu? Ina shari'ar tasa? Ya sunan addinin nasa? Ina shari'ar tasa? Babu. Amma annabi fa, ina al'ummar gamu, ina littafin gashi, ina shari'ar gata, ina isar gata? Kai ubangijin kama, inna Allaha wa mala'ikatahu ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi titir yake, titir yake, shine zama mafi cikar talikai alfarma, wanda duk ka bi baka ji shi da tuta a yawmul qiyamati ba, wanda duk ka ji baka ji shi da maqamul mahmudu ba, wanda duk ka ci baka yi tafkin alkausara ba, wanda duk ka bi baka ji shi da ceto a yawmul qiyamati ba, wanda duk ka ji baka ji shi ina cikin inuwa yawma la zilla illa zillahu ba, in banda habibuna Muhammadar Rasulullah, baka ji shi da wannan ba. Wanda kuma duk ka gani baka ji shari'arsa ta shafa ta kowa ba, shi ku annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu shari'atin mansukhatun bi shari'ati Muhammadar Rasulullah. Kowace shari'a shafe ta ake da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane bigire don ƙofar da shi ake da isar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa abharahum hula, shine mafi rinjayen kowa a kyan hali da kyan siffa. Siffar annabi ai duk al'umma da ka gani annabinta ya fi ta kyau. Da haka annabawa kyawawa ne. In an aiko annabi a cikin al'umma, za ka samu annabin kyakkyawa kyakkyawa. To idan aka tara annabawa ga zankaɗa zankaɗa ne. To da aka tara wannan kyawawan, sai aka ce kuma ga annabinku. In ku annabi ya fi su kyau, to ana nufin ya fi duniya kyau kenan. Ko mafaɗi in ya siffanta ma annabi, ka san irinsa babu. Ba zogo ba ne zankalele, amma duk tsayinka zai kere ka, kuma duk ƙanƙantar ƙofa baya durƙusa mata. Marken halitta ne, an ce marke mai ɗamammiyar halitta, a miƙe ike in garma, mai faɗin ƙirji, mai zaga-zagan gaɓɓai, mai kewayayyar fuska, mai hasken goshi, mai daradaran fararen idaniya, mai baƙin-baƙin ƙwayar idaniya, ga wani jaja-jaja a ciki na ado, mai dinjin gashi yana zuba a gadon bayansa. Wani zubin sai ya tifke gashin nasa, ya kamar kitse shi yayi, ya sake shi a gadon baya. Wani zubin sai ya tsaga tsakiyar i kamar titi, ya kitso da shi, ya tifke shi a hagu, wani ya zama hagu, wani ya zama dama. Wani zubin yakan sake shi ya zobe a gadon bayansa, ga cikonsa iska na kaɗa shi. Ya fi kowa sujjada, amma dauɗa ba ta zama jikin annabi. Da haka ba ka ganin ko alamar baki-baki a jikin goshin Rasulullah. Ga shimfiɗaɗɗiyar gira, kai ka ce da rula aka zana ta. Ga zaga-zagan gashin makiftan idaniya, ga zarkaɗe ɗan hanci wanda ilon ƙwasa a ƙarshe, mai shafaffen kumatu jajaye, mai zanannen saje dirarre da gamma, mai kewayayyen baki, mai dindimin leɓen ƙasa, mai siririn leɓen sama, mai kyawun zazza, mai mararraban haƙora, mai cikakkiyar wushirya a tsakiya, mai ruwan kyawu na dadashi, mai miƙaƙƙen siririn harshe, mai ɗan doguwar haba, mai dogon wuya, mai wani guru-guru a wuyan nasa, ga wani haske na fitatta. In ya duba sai ka ce ruwan daɗi ne, ko ka ce alhariri ne, ko kuma kai ka rasa ma mai aka yi, amma ka duba ba ruwan ba ne, ba alhariri ba ne, kawai tsabar kyau ne, mai cikakkun kafaɗu. Ba ka ganin rama ko kwarin ƙashin nan a jikin annabi. Mai ɗan kwararren ciki, kai ka ce cikin nasa ma ƙirjin ya fi cikin tasawa, mai bubbuɗan ƙirji, mai rarrafan gashi a hannunsa, fari ne ƙal da aka shayar da farin jaja-jaja, mai gogaggiyar fata, mai miƙaƙƙun farata, mai fararen farata, mai zaga-zagan ‘yan yatsu miƙaƙƙu, mai taushin kuma damatsa, mai taushin hannu. Kuna gaisawa kana saki kamshi na binka, yana taɓa kanka kai sati 3 ana bambance ka a cikin wanda ya taɓa saboda kamshin jikinsa. Yana ciccira a yayin tafiya, da gani ka san sadauki ne, ba sakaɗau sakaɗau ba, ciccira ike, kai ka ci gangarowa ike daga kan dutse. In ana sahabbai sun zo sai dai ka suna bin sa a guje a guje, shi kuma tafiya ike a nitse. Ya Rasulullah. Kuma duk da haka inuwarsa ba ta taɓa ƙasa. Me yasa? To ya za a yi ta inuwar mutum ai munan tashi take? To annabi akwai muni jikinsa ne? To amma ya Rasulullah. Mi da gaske mu kama annabi, mi da gaske mu kama annabi, mi da gaske mu kama annabi, mi da gaske mu kama annabi. Wa abharahum hula, yafi kowa cika ta kyan halitta da kyan ɗabi'a. Lawul madahu yujula. Malam, ga annabi kake bayyana yabo kaji.
Ga annabi kake bayyana yabo, shine yababban da baka da kokonto. Yababbe ne daga Allah, yababbe ne a kankin kansa, yababbe ne ga matayensa, yababbe ne a cikin sahabbai, yababbe ne li kulli aqili, ga duk mai hankali zai yaba wa annabi. Haka Qur'ani yake ta fa aminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Sadaqallahu alazim. Ku imani, ku ba da gaskiya ga Allah da manzon Allah, wa tu'azziruhu, ku taimakawa annabi, wa tuwaqqiruhu, ku kuma girmama rasulillahi. Shashin masu tafsiri suka tafi da cewa ku kai matuƙar gaya, ku kai tsororuwar iyaka wajen yabo da kodawa da girmama manzon Allah. Washafa'atu tukhuba'u, shi aka ba ceto wanda yake tukhuba'u, abin boyewa. Babban mu'jizar manzon Allah yawmul qiyamati shine ceto. Yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Yaran da uwa take gudun ɗa, uba yake gudun uba, mata ke gudun miji, miji ke gudun matarsa. Masoyi da ta ya laita ni lam attakhiz fulanan khalila. Kaji abokiya ta yi kai tona, me isa ne abota da wane ne, me yasa ne abota da wane ne, ya batar da ni gabarin gaskiya. A wannan ranar da annaba suke durƙushewa, kowa yake buya, kowa ya rasa yadda zai yi. Kujerar kiyama ɗaya ce, taron ba ta wanda ake yi, kowa kuka yake yi, neman mafaka ake, kowa a ƙasa yake. Annabinmu ne akan buraga, kowa shi kaɗai ya zo, annabi da mala'ika 70,000 ya zo, kowa ta kansa yake, bai kula mu shi ne Muhammadin Rasulullah. Kowa a rana yake, wanda yake a inuwa manzon Allah ne, kowa ba shi da shi, mai shi kawai Muhammadin Rasulullah ne. An kyala haƙƙin kowa, annabi Allah yake kulawa. Kowa an kaje gunsa ta kansa yake, har halitta ana cewa ina ma a samu a wutan mu huta da wannan bala'i. Jewa tai jewa, warin ma jikin mazinata ya dame ka. Tun yana sosa jikinsa, mugunya tana zuba, tun ya gwammace dama Allah bai halicce shi ba. Matserar ɗaya ce tak, sai dulbashir, aminin Abubakar Siddiq, mai gidan Umar Faruk, sarkin Sayyidina Uthman Zunnurain, yayan Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu. Wannan fa kadai shi ake jira. In ya zo fa shikenan fa bala'i ya kare. Babu nutsatse in ba shi ba, babu mai rana in ba shi ba. Allah ya yi kirari an rasa mai amsawa. Wa shafa'atu tukhubau, ga ceto kuma abin boyewa ga Rasulullah. Ice ci wanda iga dama ta yi wala as'uka al-yawma ya Rasulullah, bazan wulaƙanta ka ba a yau ya Rasulullah, bazan tozarta ka ba. Wala sawfa yu'dika rabbuka fatarada, ubangijinka zai baka ceton sai ka ce yayi maka. Ba da yake cewa hawa kullu majadin, annabi ya taro dukkan wani girma da ka sani. Lilwara, in dai girman na talakai ne, in dai girman na talakai ne, annabi ya tare shi. Annabi ba Allah ba ne, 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 amma ya fi dukkan wani Allah. Annabi bawan Allah ne, madaukakin bawa, mafi girman bayi, mafi darajar bayi, wanda Allah ya tattare masa duk daraja, wanda shine yake gana da ubangiji babu wata sida. Mai fa auha ila abdihi ma auha, shi yake da wahayi ba tare da wani tsari ba. Inna ma yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Hawa kullu majidin, ya tara kowane girma kake magana, kamar ya tara dirkan magirma. To ai iyakacin girma a ce ma kai ulul azami ne. To shi fa kana qaba qausaini ne au adana. Shi tsakaninsa da ubangiji tsirkiya da baka, tsakaninsa da ubangiji kamar tsirkiya, tsirkiya zaran tsirkiya da baka da kuma itacen da aka daure, ba ka raba ɗaya da ɗaya. Ko shiga imanin ka fa dole sai da annabi, shiga musuluncin ka dole sai da annabi, yin ibada ka dole sai ta annabi. Yau sallar ka dole ka shiga sai ka faɗi sunan mai gida. Yau fitar ka daga sallah sai ka faɗi sunan mai gida. Yau hajjin ka ko umara sai ka je garin mai gida. Yau azumin ka sai ka yi irin na mai gida. Ɗaurin auren ka dole sai an faɗi sunan mai gida. Huɗubar ka dole sai an kawo mai gida. Kai me kake nema ne? Hawa kulla majadin. Gashi tintini shekara 1000 da kusan rabi, annabi kullun sabo. Ka tafi baka tafi ba ya Rasulullah. Kana nan, kana nan dan Abdullahi. Jiya na ɗokinka, yau na neman ka, gobe na bikon ka ya Muhammadin Rasulullah. Ya tara dukkan girma lilwara na talikai waje lalatin da ɗaukaka, ba maɗaukakin bawa irin Rasulullah. Babu, babu, babu. Inda da maɗaukakin bawa kamar annabi, me yasa Allah bai turo shi rahmatul lil alamin ba? Me yasa Allah bai turo shi ga gurin kowa ba? Me yasa bai zo annabin mutum da aljan ba?
Me yasa bai zama annabin duka ba? Annabi ne mai tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Me yasa ba ba ceto tun a duniya ba? Me yasa bai kyautar aljanna tun a duniya ba? Me yasa ba ba ceto yawmul qiyamati ba? Me yasa ba a bashi kaulasan din girma ba? Me yasa ba a bashi hakurin kasaita ba? Me yasa ba a bashi ayatul kursiyyu ba? Me yasa ba a bashi Ali Imrana ba? Me yasa ba a bashi amanar rasulu ba? Me yasa ba a bashi fatiha ba? Me yasa bai zo da babban kundi ba? Me yasa bai a bashi littafin da igagar wani da i canja ba? Kuma ko tawili kai wa annabi ka kafirta wallahi. Ashe ko babu kamar ka, baka zo ba ana faɗar ka. Tajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Wannan wani mai girma ne, mai laqad ja'akum ne gashi nan. Annabin da ba sai da ibada ba, mai ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, karimin da Allah baya son kowa sai ya zo da kai, mai fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa jalalatin, ya riƙe kuma girma da isa wajen Ubangiji. Kamar ya jalalar manzan Allah, girman manzan Allah, kamar ya ba a san girman manzan Allah ba. Duk kashin da ka samu ba shi a ruguje, duk faɗin da ba manzan Allah a kai shi shara, duk yaban da ba na manzan Allah ba a tila ƙasa a fuskan masu yabo. Madihu suwar muhtari fil aqali ya abasu, yaban wani manzan Allah wasa ne da hankali, inji mai ishiriniya a cikin diwani na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi take shigiftu bi hubbil Hashimi wa innama ukhalu safihan man suwahu yuqarrizu. Take na lulluɓa da bargo na san manzan Allah, ukhalu safihan, ina ganin tsantsar wawa, man suwahu yuqarrizu, wanda yake yaban wannan ka ya Rasulullah. Mai girma ne da ka faɗe shi so ɗaya Allah ya faɗe ka so 10, ka kira shi so ɗaya Allah ce me kake buƙata, ka yi da shi a shafe maka zunubi, ka kusance shi Allah ya rungume ka. Wanda ya kai jalalarsa Allah ya ce na nuna kowa da yatsa, inna ka faina kal mustahzi'ina, inda mai izgili akan ka ita so yayi in gani. Waja'a shine annabin da ya zo bi ayatin da ayoyi ayoyi mahat kulla qalatin, da ta shafa dukkan wani mafaɗi, dukkan wani faɗi in ba na Rasulullahi ba ne annabi ya shafe. Kowace shari'a kuma an shafe ta ne da shari'ar Rasulullahi. Kowane hukunci an danne shi ne da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
فأنسته فالمصطفى دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريم، ووالله ما في القلب حظ غيره وغير رسول